Bari mai godiya ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. A cikin ayyukan da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake kwararowa a jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, babu abin da zamu ce da kai domin bakinmu ba zai iya maka godiya ba. Abin da kaɗai zamu iya faɗa shine mu ce Allah ya ji kan mahaifinka, mahaifiyarka Allah ya raba ka da ita lafiya. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya ci gaba da rufa maka asiri, Allah ya fitar da kai kunyan mutanen jihar Kano, Allah kuma ya raba ka da jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙaro maka shekaru masu albarka. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan a yau a gidan gwamnatin jihar Kano yake raba mata jarin naira 50,000 50,000. Yawan matan ya kai adadin mutum 5,200. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf kowace sai da ya bata naira 50,000 akan ta je ta juya 'yar ƙaramar sana'ar da take yi domin ita ma ta rufa kanta asiri, ta yi kanta sutura. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk faɗin Najeriya babu wani gwamna da yake aiki kwatankwacin irin aikin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake. Abba, ka cika gwarzo, duk abin da ake buƙata kayi a jihar Kano. Na rasa ta ina zan fara muku bayani yadda za ku fahimce ni. Na rasa ta ina zan gaya muku irin kabakin alkhairin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yake a jihar Kano. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf dan halak ne kai, halattacce, dan birni, dan gayu, kuma gwamna mai mutunci, mai amana. Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk abin da talakawa suke so shi kake, duk abin da talakawa ba sa so ba ka yin sa, duk abin da addini yake so shi kake, duk abin da ya saba da addini Injiniya Abba Kabir Yusuf sa shi kake a gefe. Abba, kayi abin da ya dace. Abba, kana yin abin da ya dace. Abba, kayi abin da ya dace. Muna maka fatan alkhairi kuma muna godiya bisa wannan alkhairi da kai. Duk wadda ta samu wannan kuɗi, muna jan hankalinta da ta riƙe su da amana da mutunci, ta je ta yi abin da ya dace. Baki san abin da kuɗin nan za su kuma ba idan Allah ya sa miki albarka. Waɗanda kuma saƙon bai zo musu ba ko kuma ba a zo kansu ba, abin dama batch batch ne, duk wata ake yi. Kar wata ta zo ta yi mana hauka ko ta yi mana harigido ta ce ita gwamna bai bata kuɗi ba. Ki yi addu'a, idan Allah ya da rabanki za a baki. Hannu da hannu mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ɗauki jarin naira 50,000 ya baki. Mu dai roƙon da muke gare ku ya ku mata iyayenmu da aka baku wannan kuɗi, dan Allah ba kuɗin zuwa ki anko aka baki ba, ba kuɗin zuwa gidan biki aka baki ba, ba kuɗin zuwa gidan suna aka baki ba, ba kuɗin ƙunshi da lalle aka baki ba, ba kuma kuɗin wanke kai ko kuɗin kitso aka baku ba. Kuɗi aka baku masu aure su ƙara akan jarin aurarsa, masu wainar fulawa su ƙara akai, masu sai da ɗan tamatsi su ƙara akai, masu sai da gawayi su ƙara akai, domin jarin ya ɗan yi kauri a riƙa samun abin da ake so na alkhairi. Abin alkhairi da kake yi, muna fata Allah Ubangiji ya saka maka da gidan aljanna. Ko kuma wannan matan, muna addu'a Allah Ubangiji ya riƙa muku, Allah ya albarkaci abin da aka baku, ya zama abin da shi kanshi mai girma gwamna bai yi tunanin abin nan zai zama ba.